Mafarkinta ta ce ta yi mafarkin a wuta a ƙofar ɗakinta a Mukubari, ta zo da ruwa ta za ta kashe wuta, ga wutar ta tashi ko? To da ta zo za ta kashe wutar da ruwa, da ta zuba ruwa a wutar, maimakon wutar ta zama ta mutu, sai kuma wutar ta yi gaba har ta shige mata cikin ɗaki. To daga baya dai tana ɗan koke-koke, tana ga wutar za ta ƙona mata yaranta da suke kwance a cikin ɗakin, sai kuma ta ga yaro ɗaya ya fito lafiya ƙalau, aka ce mata sauran yaran ma suna lafiya. Alhamdulillahi, shi ruwa ba ruwa ba kai wuta, shi ma ruwan in dai ka ga ruwa a waje ya kwaranya ya shigo ɗaki ta ƙasa, to masifa ce. An gane? Na sha fassara mafarkin a wasu, kuma za ka ga kusan matsalar tana aukuwa sosai. Akwai wadda da muka fassara ma ruwa ne mahaifiyarsu ta ga ruwan ya shiga ɗaki haka da yawa. Da ya shiga haka dai ta yi ta tashin 'ya'yan, sai Allah ya taimake ta suka tashi. Wala yana cikin tafiya a mota, tirela ta kama da shi da wuta. Dama mahaifiyar shi ta gani a cikin ɗakin ga ruwa ya mamayo ya shigo. Yana direba ne yana jan mota, sai tirela ta kama da wuta. A ƙarshe iya kayan jikinsa, shi da yaran motar, iya kayan jikinsa suka fita da shi, kan motar ya ƙone gaba ɗaya. To ruwa in an gan shi ya shiga ɗaki matsala. Ɗaya na biyu, wuta ita kuma da ta gani ta shige mata ɗakin, hatta ce tana zaton za ta sami 'ya'yanta, sai bata samu ba. Wuta ita magana ce, in ta ƙona wani abu asara a mafarki, in kuma bata ƙona wani abu ba aka ga wuta ta kama ta yi gaba, to magana ce ake nuna mata. Akwai wata magana ƙila ana tana da sakin baki akan wasu abubuwan ko shiga abin da bai shafe ta, to ana mata gargaɗi ta kiyayi kanta da furta maganar da ta shafi wasu, ko maganar da in ta fasu ko ta je ta dawo za ta zama mata matsala, domin maganar za ta shafi har 'ya'yanta. Shine yadda wutar ta yi kan 'ya'yan nata. Magana ce, in kaga wuta ta kama a mafarki magana ce, in ta mutu a mafarkin maganar za ta mutu, ba za ta daɗe ba. In kaga wutar ta yi gaba tana ta ci, to maganar za ta daɗe ana yama ɗiɗi da magana. Don haka gargaɗi ake mata ta kiyaye bakinta, ta san irin abin da za ta dinga faɗa. Wasu abubuwan da duk ta san ba su dace ba, ko in ta faɗa maganar za ta iya zuwa ta je ta da ta zama matsala, ta kare bakinta ta riƙe. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.